Ban abin.
To alhamdulillah, muna dai ƙara godiya ga su masu bibiye shi wannan shiri ɗin, kuma muna fatan dai Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da manyan maluma suke bayyana mana. Muna fatan dai za a biyo a ji sauran shirye-shirye da kuma sauran ahkam ko kuma mustahabbai waɗanda ake buƙata a yi bayan an ɗaura aure. Muna fatan waɗanda suke bibiye shi wannan shiri da ma wanda ma ba su samu suka bibiya ba su ke bi a yanzu, muna fatan dai Allah ta'ala ya ƙara yi mana jagoranci a cikin addininsa. Saboda haka ta malam, kun ɗauko bayani dangane da abubuwan da kuke zayyana cewa ana buƙata ya zama cewa an yi.
Na'am.
Kuke cewa wajen ango cewa a kai shi ko kuma shi ya kai ke ne. To nan wurin kuma sai ya zama cewa ga ta malam akwai hakuka yin bayanin cewa ana buƙata ya zama cewa amarya da ango kowa ya yi arwalla, sannan sai ya zama cewa sun zo Yawwa, sun zo sun yi sallah.
Sun yi sallah.
To yawwa, alhamdulillah.
Yawwa, raka'a biyu.
To abin da masu kallo suke so su ji.
Na'am.
Kun ji ma'ana kun yi magana ɓangaren janibin ango cewa a rako shi. Sannan wani lokaci ana samun ɓangaren amarya, wani lokaci sai ya zama cewa an haɗo ta da 'yan rakiya. Ko me za ku ce dangane da shi wannan abin nan ɗin kafin ya zama cewa kun ci gaba da zano mustahabbai ɗin?
Yawwa. To shi abin da muke faɗa ba muna nufin cewa lallai sai an raka ango ba ne.
To.
Shi wannan akwai al'ada da yawa a cikin al'amura.
Na'am.
Kuma kamar yadda muke faɗa waɗannan mustahabbai ɗin, kaga ai muna faɗan abin da yake ba wajibi ba ne.
To.
Ita kanta amarya ɗin a raka ta ɗin ba wai wajibi ne sai an raka amarya ba.
To ga ta wannan.
Yauwa, amma da yake wani lokacin su al'adu suna ciki kuma da a wasu abubuwa da sauransu, ba wai ya haramta a yi haka ɗin ba.
Suna taka rawa. Na'am.
Sannan shi azzifafu da ake faɗa, kaga ana nufin kai ita amarya ɗin ya za a kai ta gidan ainihin a angonta.
Na'am. Amarya. To. Ango. Na'am.
Kuma idan muka duba ainihin ko Sayyida Fadima Zahra salamullahi alaiha, irin yadda aurenta ya gudana da sauransu, kaga abu ne wanda yake muna iya cewa sunna ne tunda an aikata mun gani.
Salamullahi alaiha. Na'am. Ne kasance. Na'am. To. Na'am.
Amma abin da muke magana shine cewa yayin da za a yi waɗannan abubuwan, to a kula da waɗannan musahabbobin domin sheɗan ɗin nan a kore shi, saboda mai ɗan da za a samu akewa wannan ɗan ya zamanto an samu ɗa.
To. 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 Akwai wani hadafi na gaba da ake.
Me isa ake so, wai menene hadafin a auren nan?
To.
Daga cikin hadisi sunna da shi'a
Na'am.
ake rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce a yi aure, ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama.
Wasallam.
Annabi yake ce a yi auren nan domin zai yi alfahari da yawan al'ummarsa ga sauran al'ummatai ranar alkiyama.
Na'am. Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suwa zai alfahari?
Na'am. Mhm.
Mutanen banza, masu kashe mutane, masu barna, masu fasadi?
La. Ah. Ah.
A'a, al'ummarsa da zai alfahari da su a ranar alkiyama waɗanda suka tashi ɗin nan a tarbiyya ta addinin musulunci, suka zo suka aikata abin da Allah da manzansa suke so.
Mhm. Mhm. Sana. Na'am.
Su ne waɗanda Annabi zai alfahari da su.
Mhm.
To ta yaya za mu samar da waɗanda Annabi zai alfahari da su? Sai tun wajen neman aurenmu mu cire wannan fasadin daga cikin aurenmu.
To. Ke.
Tun wajen neman aure mu cire wannan fasadi din.
Mhm.
Maganar na fara kafin a tafi hutu da wanda dan bawan Allah da yake tambaya, Malam Sharif Sunusi, yake cewa da sai a aurarwa da yarinya daga an sai a aurar da ita ba ta san mijin ba, sai a sa a zauna lafiya.
No. No. Mhm. Eh.
Saboda da irin abin da ake tsammani ba irin na yanzu ba ne.
To.
Wataƙila da waɗancan lokacin ba su da wani tsammanin cewa in suka yi auren nan sun zo wani guri da za su yi abin da suka ga dama.
To.
Sun zo wani guri da sai abin da suke so na duniya ya kammala.
Mhm.
Wataƙila an yayin auren ne a matsayin fa addini ake.
Na'am.
Da muna ɗauka auren addini muke.
Eh, ba mai hangen wasu abubuwa can daban.
Shi yauwa ta ɗauka cewa wannan mawadda da rahama ɗin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa daga cikin, muna iya cewa daga cikin rukunan zaman aure, ko ba haka ba, rukunan zaman lafiya na aure shine wannan sakina ɗin da mawadda da rahama.
Mm. Mhm. To. Eh, ƙwarai. Sosai. Haka yake. Mhm.
Idan ya zamanto cewa wani abu aka kalla, ko ita tana tsammanin in ta je gidansa, ko ya tun farko ta ƙila shi ya zo ya mata ƙarya, shi yana da kaza, shi kaza ne, ko ɗan wane ne shi, ko yana da kaza, ko yana da kaza, wani abin duniya.
Mhm. Eh. Ya nuna kai ne shi wani. Mhm.
Ita kuma ya burge ta da wannan abin, sai ta aure, sai aka yi auren.
Allah sarki. Eh.
Ko kuma a'a, ita ɗin shi ɗin wani abu ya zo gani a gurinta, ko dan ita ‘yar wane ce, ko dan ita ‘yar kaza, haka suka ruɗi kansu.
To.
Kowa da aka haɗu zaman aure, ba yin auren ba, zaman yau da gobe, sai a ga ba haka ba ne.
Na'am. Ba eh. Mhm.
Shi isa abin da aka yi magana ɗin, idan ya zamanto musamman budurwa, ya zamanto iyayenta suna cikin al'amarin, babanta yana cikin al'amarin, idan wannan makaryacin ya zo mata ya ce yana da kaza, yana da kaza, ya ce to wannan fa ba masoyinki ba ne.
Mm. Eh. Mhm. To.
Da masoyinki ne da bai gaya miki abin duniyar da za su ki so shi dan shi ba.
Na'am.
Ita kuma in ta fuskanci maganar mahaifinta, yauwa, su kuma 'yan mata suna son su ga mutum ya zo, yauwa, yana fesa waɗannan, ya iya karya hula, ya iya sa abin nan, sai ka ga sun ɗauka shi ne masoyi.
Su kuma suna son 'yan mata in an zo wajen zai zama cewa mutum ya zo ya ta fesa abubuwa. Eh. Mhm. Eh.
Sai tafiya ta tafi kwana biyu, sai su ga duk wannan abin da aka zo ana roɗarsu da shi, ashe ba shi ba ne, babu shi.
Na'am. Gafarta. To.
To sai a rabu. To kaga abin aiki yake buƙata, aiki ta ɓangaren iyaye, sannan aiki ta ɓangaren wato ita tarbiyya, kamar yadda ake faɗa, ai guri uku guraren da ake tarbiyya ai uku ne: akwai gida, akwai mujtama, society da ake mujtama, gurin da ake rayuwa, akwai kuma menene, makaranta.
Ya Allah. Mhm. To. Mhm. Na'am. To. Mhm. Kenan wuraren da mutum da yake rayuwa. Mhm.
To idan ya zama na makarantu suna ta ƙoƙarin tarbiyyantarwa, su kuma gida abin duniya suka sa a gaba.
To. To. A zai zama bil'akas
Kaga tarbiyyar makaranta ba lalle ne ce tasiri ba.
sosai.
In ya zama a gida ana ba da tarbiyya, a makaranta ana ba da tarbiyya, shi kuma a gari, kaga wannan kenan haɗin gwiwa ne kenan da malamai da mutan gari da gwamnati kuma.
An eh, shi ma ƙwarai. Mhm.
Duk abin da zai zo ya ɓata tarbiyya, ya lalata mutane, gwamnati ta shiga cikin al'amarin ta yi maganinsa, ko ba haka ba, a ƙoƙarin wayar da kan mutane.
Mm. Mhm. Eh, ta sa ido ta ga cewa eh, na'am.
To in duk an rasa wannan, shi yasa za mu yi ta samun matsala ɗin. Sai a yi ta samun matsala ɗaurin aure, sai ka ga a yi auren sai ya rabu.
Mhm.
Ala ayyi halin, wannan kenan.
Eh. Mhm.
To daga cikin mustahabai, mu faɗi wannan abin na ƙarshe mu bar shi haka, shine cewa ana so su yi addu'a.
Na'am.
Can sun yi alwala, sun yi sallah, sun yi salatin annabi, domin salatin annabi mabuɗi ne na karɓa addu'a.
To. Mhm. Mhm.
Duk mutumin da zai addu'a, ya yi salatin annabi da farko, ya yi salatin annabi a tsakiya, ya yi salatin annabi a ƙarshe, to kawai ya kwantar da hankalinsa, buƙatan nan ta biya.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Allah. Allah.
Kawai sai dai in lokacin abin ya bayyana, lokacin bayyana abin ne bai ba.
Allah. Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka auren da aka shiga aka je aka yi salatin annabi, ya kake tsammani?
Na'am. Mm, lalle. Sai abubuwa alheri.
Ya kake tsammani wannan salati din? Kana yi mala'iku su ne muku salati, kana yin salatin annabi mala'iku su ne muku salati.
Allah sai ƙwarai.
Gidan ya cika da kamshi da haske na salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yes. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.
Wajin ilahi na'am.
Aka yi wannan salati, sannan aka zo aka yi addu'a.
Mhm.
Akwai addu'a, ba laifi na karanta wannan gajeriya addu'a din.
Na'am.
Aka ce ya mustahabbi ne mutum ya kama, ya kalli alƙibla, sai ya kama ainihin kan ita amarya ɗin.
To. To.
Wato kaga bayan an yi alwala, an yi sallah, sai ya kama goshin, an yi salatin annabi, ya kama goshinta ya karanta wannan addu'a ɗin, ya ce Allahumma bi amanatika akhadtuha wa bi kalimatika istahlaltuha fa in qadayta li minha waladan faj'alhu mubarakan taqiyya min shi'ati ali Muhammad wala taj'al lish-shaytani fihi shirka wala nasiba.
Mhm. Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Allah. Muhammadin. Mm. Mm. Allah. Allahumma salli ala Muhammad.
Sai mutum ya karanta wannan addu'a ɗin.
To gafarta malam.
Yawa in mutum ya karanta wannan addu'a, kaga da an kori shaiɗan. To insha Allah alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za a daman can kuma ba a haifi wancan rairayin ba.
Gafar. Ah, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To.
Yauwa insha Allah cikin taimakon Allah sai kaga an haifo ɗa wanda yake nagari idan Allah ya kaddara cewa an samu ɗa ɗin.
Na'am. Mhm. Allah Mhm. Gafarta malam, kun faɗi cewa gashi ango ya zama cewa ya kama kan amarya karanta ita wannan addu'a. Gafarta malam, me za ku ce a dangane da ta yiwu akwai zarge-zarge, saboda wani lokaci sai a yi ta ganin kamar ko wani abu ne. Shin ango nan wurin akwai buƙatar ya yi wani abu ne wanda zai iya gamsar da ita amarya? Ko Bayani haka ko wani abun nan ko kuma ya ne abun nan.
To ai shine abin da muka ni da kaman ka
Saboda za a yi ta zarge-zarge a ce a ko ya ne da sauransu ko asiri da sauransu.
a wannan ai abin a wannan ai kaga kenan, wato in yi mata a karanta mata addu'a ta ɗauka cewa ko yana tattofe ta ne zai shanye ta.
Eh. Eh, gafarta malam.
To ala ayyi halin wannan abun kaga kamar yadda muka sani da irin 'yan makarantu na islamiyya, sai ka ga cewa idan za a yi bikin, kuma haka ma muke, in za a yi biki na yarinyar da take zuwa wannan makaranta ɗin, to musamman ake malamai suke samunta su mata nasiha, su mata wa'azi, su gaya mata haƙƙoƙin da yake kanta na mijinta, su gaya mata yadda ake zaman aure daidai gwargwado, ta yadda idan ta je gidan miji ɗin nan in ta ga kama kanta ne mata addu'a, to ta kore shaiɗan ce da kawo albarka a gida ɗin, ba ta yana ainihin ba wai yana tofe ta ba ne shikenan zai mallake ta.
Mhm. Gafarta malam. Mhm. Na'am. Na'am. To. To gata. To. Mhm. Na'am. To gata, na'am, gata malam. Eh, saboda mhm. To gata malam. Na'am.
Yauwa, to wannan abubuwan ya kamata a kula da su.
Gata. Eh, to babu laifi gata malam.
Yauwa, in ma ba ta zuwa makarantar islamiyya ko wani abu, to kaga ai ya kamata cewa ainihin yayin da za a yi mata aure sai ya zamanto cewa an samu wasu wanda suka san addinin nan daidai gwargwado sai su nuna mata daga cikin 'yan uwanta ne, babanta ne, wa su gaya mata to fa ga abubuwan da yake a addinance ya kamata ta kula da su kuma ta sani.
Eh. Mhm. Eh. Mhm. Su wayar mata da kai. Mhm. To. To. Mhm.
Kaga wannan abin sai ya kau. Na'am.
To kenan ɓangaren iyaye su ma akwai wata wazifa wadda ya dace su tashi da ita kafin ya zama an kai ita amarya kenan.
Yauwa, akwai wazifa da take kan mutane. Haka yake, na'am.
To babu laifi gata malam.
Na'am.
To kun ƙare abubuwa sun ƙare.
To wannan kenan, ina ga mu bar shi haka wajen mustahabbai ɗin, dan akwai abubuwa makruhai da waye da waye, amma mu ci gaba insha Allah.
To. To babu laifi gata malam.
Na'am.
To abu na gaba shine akwai abin da ake ce ma al'aqdul fuduli gata malam.
To
To me ake nufi da shi wannan al'aqdul fuduli ɗin ko kuma aure na shi wannan
na'am. To shi abin da ake cewa al'aqdul fuduli shine wato a can da muka yi ba magana a baya cewa akwai wanda yake da haƙƙi.
No. Mhm. Mhm.
Ban san fassarar me ake cewa al'aqdul fuduli da Hausa ba.
To gata malam.
Wato fuduli mutumin da ya katsalandan abin da babu ruwansa ya shiga.
Mhm. To.
Ban sani ba ana cewa a so a zaura a zaurukan karatu ana cewa auren katsalandan ko kuma mutum ya sa kansa abin da ba haƙƙinsa ba ne, ba shi ya kamata ya ba, ya je ya saka kansa ya wannan abin.
To. Mhm. To. To. Mhm. To katsalandan kenan.
Mun faɗa cewa yaro wanda bai balaga ba da yarinya wacce ta balaga ba, da wanda ya balaga yana mahaukaci da kuma ainihin budurwa, akwai yanda ake ɗaurin aurensu.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Mm, ƙwarai.
Waliyi shi ne zai ba wa budurwa izini, yara waɗancan kuma in za a aurar da su da maslaha a cikin abun, waliyi shi ne babansa, babansu ko kakansu, baban babansu shi ne yake da haƙƙin ya walici.
Mhm. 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 Ko. Eh.
To haka nan wajen ɗaurin aure, idan mace ainihin thayyib ce,
To. Bazawara kenan.
bazawara ce, tana da haƙƙin aurar da kanta, sai wani ya je ya aurar da ita ya ɗaura mata aure.
Mhm.
Wato kaga kenan al'aqdul fuduli, ɗaurin aure na katsalandan, shine cewa wanda ba shi ke da alhakin ya aurar da wani ba sai ya je ya aurar da shi.
To. Eh. To. To. Hmm?
Wannan ɗaya kenan.
To gata malam.
Ka gani ko?
Mhm.
Yanzu misali da za mu samu ga wani yaro bai balaga ba, sai wani ya katsalandan sai ya je ya aurar da shi, ya zama al'aqdul fuduli.
To.
Wato auren katsalandan, ya yi katsalandan, ya shiga abin da ba shi ke da haƙƙin yi wannan abun ba, sai ya je ya shiga, sai ya je ya shiga ya yi wannan abun.
Eh, ba shi ke da haƙƙin abu ba sai ya tashi yi shi. To. Kamar yanzu kenan matar wani sai ka je kawai kana mata hidima. Alhali wannan ba haƙƙinka ba ne.
To wannan kuma matar wani aiwa hidima wani babi ne daban, menene a mata hidima, wace irin hidima, wane babi da sauransu.
Gata malam.
Kaga wannan abin da ka gani kamar ka ɗau mutum ya ɗau abin wani ya siyar.
To kuma eh. Mhm. Mhm. To.
Mutum ya siyar da gidan wani.
No.
Kaga wannan siyarwar da yayi, kaga ba gidansa ba ne, ba shi yake da haƙƙin ya siyar ba, ko ya ɗau abun wani ya siyar, kaga shi ma wannan albai'ul fuduli kenan.
Mhm. Ba shi yake da haƙƙi. Mhm. Na'am.
Ka gani shi ma, ko kuma wani yana da wani abu wani ya ba da haya, ba shi ke da haƙƙin ya ba da abun hayar abun ba.
Mhm. To. Na'am.
Wato wani abu wanda ba haƙƙinka ba ne, ba kai ne za ka yi ba, sai kai katsalandan ka je kai, shine fuduli a cikin irin wannan.
Eh. Kawai. Na'am.
To shi ma wannan auren wanda ba shi ke da haƙƙin ya aurar da yaro ba, sai ya katsalandan sai ya je ya aure.
Ahsan. Mhm.
Misali da uwa kawai sai ta ga dama sai ta aurar da ɗanta wanda bai balaga ba, ta wannan auren fuduli sunansa, na katsalandan ne, tunda ai ba ita ce waliya ba.
To. To ga to. Aha.
Ko kuma wa sai ya je ya ga dama sai ya aurar da ƙanwarsa budurwa misali, ya ce ya aurar da ta, ko ma bazawara.
Eh. To.
Kaga fuduli kenan, domin ba waliyinta ba ne.
Mhm. Ba wali ba ne. Mhm.
Ko kuma ammi ko khali ko wani abu, kaga wannan ya zama fuduli kenan.
Na'am.
Ta wannan janibin kenan.
Mhm.
Don haka al'aqdul fuduli shine duk wanda ba shi ya kamata, ba shi shari'a ta ba daman ya aurar da wani ba, sai ya je ya aurar da shi.
Mhm.
To wannan ya zama al'aqdul fuduli, ɗaurin aure ne wanda aka yi shi na yi ba a sa ka ba.
To.
Sannan daga cikin al'aqdul fuduli
Na'am.
shi ma shine wanda ke da haƙƙin ya aurar ɗin, sai kuma ya aurar da shi, ya aurar amma ba yadda aka ce ya ba.
Mhm. To.
Ya zama fuduli kenan.
Shi ma mai haƙƙin abun bai yadda ya kamata.
Mai haƙƙin ya aurar ɗin shi ma sai ya je yadda yake so ba yadda aka ce ya ba. To shi ma ya zama fuduli.
Mhm.
Misali da mutum uba, da uba zai aurar da ɗansa wanda bai balaga ba, ko ya aurar da ‘yarsa da bata balaga ba, amma a auren nan a addinance da al'adance ba maslaha ga ita yarinya ko yaron, babu maslaha, la ta addini, la
No. No. Mhm. No. No. Mhm. Wala ta da nauyi.
ta abin nan.
Mhm.
To wannan rashin maslaha ɗin, saboda ai a ƙa'ida mun ce sharaɗin aurarwa da waliyi zai yayi menene, ya zama na akwai maslaha
Eh. To ƙwarai. Ga shi wanda za a ma auren.
ga shi wanda za a aura. To in ya je auren babu maslaha, wannan ya zama al'aqdul fuduli.
To.
Ana cewa aqdul fuduli, ana cewa al'aqdul fuduli.
Mhm. Na'am.
Wato ana dangana aqd ɗin da shi wancan wai fuduli ne, ɗan katsalandan ne, ɗan katsalandan, ko ba haka ba, yi ba a sa ka ba.
To ɗan nan na'am. Mhm. To.
Yawwa.
Mhm.
To wannan kenan. Don haka ka gani duk wanda ya je haka nan, da mutum zai sanya wakili, ya ce wakilinsa ya je ya aurar da shi, ya je ya aurar da shi.
Mhm. Na'am. Mhm.
Ga wakilinsa ya ce to za a ɗaura min aure, zan auri wance, to yanzu ka zama wakili na wajen ɗaurin aure.
To.
In da ya je ga wacce za a ɗaura ma aure da ita, sai kaga ya sa shi ai wakili ya ɗaura ma, ya karɓi ɗaurin aurensa, sai kuma ya aura masa wata ba ita ba wacce ya sa shi, ya akasi ya bashi wata, ya ce to ai kai ka ce in ɗaura ma aure.
Eh. Mhm. To. Bil'aks. To. Mhm.
To kaga wannan yayi fuduli kenan.
To.
Wani lokacin kuma misali ana magana cewa da wata mace za ta ce wacce take da haƙƙin ta ya kaɗan, ta ce da to wani gafata malam, to gashi dai ana ƙoƙarin mutane da yawa suna ɓullowa wajen neman aure na, to kuma dai da yake ku kuka san yanayin mutane, yauwa ku kuka san mutane dai yanayin mutane, ina son a samu dai wanda za a zauna lafiya ne da sauransu misali.
Mhm. Mm. Kamar bazawara kenan. Mm. Mhm. Kamar ta samu kamar wani limami na unguwa. Eh. Wan.
Kaji kowa yana zuwa ku kuka san.
To. Mhm.
In ya tafi misali sai ya aura mata kansa.
A.
Misali ce to aikin ce na aurar da ke ga wanda za a samu zaman lafiya misali, ya ce to ai kuma ya ga cewa shi ɗin an aure shi za a samu zaman lafiya.
Gafarta malam. Mhm. Gafarta malam yake. Munasibi gafarta malam. Na'am.
To kaga a irin wannan idan ya zama to wannan an rabe magana, idan alkunya ta tana jin kunyar ta ce a gafarta malam kai nake so, ko kuma wane kai nake so, ta ji kunya sai ta saka ya masa dan ya gane me take nufi, wato jirwaye da kaman wanka ta yi masa dan ya gane me take nufi, to wannan babu matsala.
Mhm. Eh. To. Dan ya fahimta. To. Eh. Na'am. Mhm.
Amma idan a'a watakila dan ma kada ya ce yana ba ta buƙatar ya zama wata mu'amala irin ta aure tsakaninsu ne, ta ce masa to ana zuwa neman ta zaɓa mata, wato tana nufin cikin waɗannan masu zuwa ɗin nan ne.
Eh. Eh. Ta ba shi abin dama kenan abin nan.
Yauwa, to kaga wannan ya fahimci cewa kaga ban da shi kenan, to bai halatta ba in yayi haka ya je aurawa mata kansa, ya zama fuduli kenan, ya zama
Eh. To idan kuma ya fahimci abin da take nufi sai ya yi ya maida ga kai ne, to wannan ya yi daidai kenan.
yauwa daman jirwaye da yauwa. To wannan abin yana da Wannan. To a taƙaice wannan shine ake nufi da al'aqdul fuduli.
To na'am.
Na'am.
Na'am, gafarta malam. To gafarta malam, shi wannan aure idan menene hukuncin shi idan ya kasance?
Idan ya wakana ɗin wanda ba a sa shi ya aurar ba, ba shi da haƙƙin ya aurar sai ya je ya aurar.
Eh. Yawwa, yawwa, yawwa. Haka ne.
To ana akwai magana.
Mhm.
Idan waliyi, uba ko kaka, ya aurar da yaron da bai balaga ba, ba maslaha ga yaron ko yarinyar, ba maslaha gare ta.
To. Mhm.
To idan ya girma, idan shi yaron ya girma ya balaga, to idan ya ce ya yarda da wannan auren, ya yi ijaza.
Mhm.
Akwai abin da ake ce masa ijaza, ya ba da izini.
Na'am. Na'am.
To idan wanda yake da idan shi yaron ya ba da izini bayan ya balaga, to auren ya yiwu.
Huh. To.
Wato auren ba za a ce sai an sake ɗaurin aure ba.
Mhm.
Wannan wato muna iya cewa shi al'aqdul fuduli ba za ka ce masa yayi ba kuma bai yi ba.
Na'am. To. Kenan baina baina.
Yauwa, shi wato kai tsaye ba za ka ce masa yayi ba amma kuma bai yi ba.
Mhm. Yayi. To. Mhm. Gafarta ma.
Na fatan ban sani ba abin nan ba.
Na'am, gafarta ma.
Kana iya cewa bai yi ba, amma rashin yinsa ya ɗori ga ijaza, izini.
Eh. Mhm. To.
Don haka da wani zai zo katsalandan ko a matsayinsa na limamin unguwa ne ko mai unguwa unguwa ko wa ko ƙani ko wani wanda ya ga dama, sai ya ga wata yarinya sai ya aurar da ita, yana nufin zai mata maganin wasu matsaloli.
Mhm. Mm. To.
To idan ita wannan yarinyar misali sai babanta ya ba da izini, ita ma ta yadda, kaga menene?
Mm. To.
Auren yayi kenan, ba sai an sake ɗaurin aure ba, auren yayi.
To. Mhm.
Idan shi uba ya aurar da 'ya'ya ɗin ba maslaha a ciki, daga baya bayan sun balaga sai suka halatta, suka ce sun yadda da wannan aure ɗin, to aure yayi.
To.
Idan wani wali wakili ya zo ya katsalandan, ga wanda aka sa ya aurar sai ya aurar da wani, sai daga baya wanda aka aure ce to masha Allah, ai ta fi mawacce na ce ka daman ka aura min, na karɓa, na yadda da wannan.
Ka aura.
To wannan abun idan aka yi ijaza ta yiwu.
To.
To amma tambaya shine, yanzu wanda ya zo ya aurar da wani, ita yanzu wannan aka aurar da ita ga wani, kuma wanda ya aurar da ita ɗin ba shi yake da haƙƙi ba, to ya halatta su yi mu'amala ta aure a matsayin ma'aurata?
Na'am. Eh. Mhm. To. Lalle.
To kaga a wannan idan ya zama na daman sun sani cewa tunda sun san ba shi yake da haƙƙi ba, to kaga yadda abin yake buƙata.
Mhm. Mm.
An suka yadda shi kenan da cewa sun halatta wannan auren, shi kenan.
To. To gafarta malam, nan wani abu zai iya tasowa. Shi ne kamar yanzu sai aka yi auren.
Na'am.
To sai zama cewa shi angon bai amince ba da farko.
Na'am.
To sai aka yi ta ma'ana aka yi ta ƙoƙari a ga cewa an ciwo kan shi dai ya zama ya yi na'am da abun. Kamar ba kai tsaye ba aka yi ta lallashe shi, ana ta ba shi haƙuri cewa ga shi ga yi.
Yawwa. Ya ce shi bai yadda ba.
Eh, da farko kawai ya ƙiya.
To in shi ne ake cewa idan ya yi raddi, wato akwai al'ijaza, akwai arrad.
To. To.
Wanda bai hala ba shi ke da haƙƙin ya ɗaura wa wani aure ba, sai ya ɗaura masa aure.
To.
Sai wanda aka ɗaura auren nan sai ya ce shi bai yarda ba, ya yi raddi kenan.
Mhm.
To ba zai dawo ya ijaza ba.
Ah. Kenan in yayi raddi da farko.
Don haka in ana so to yanzu kuma sai a sake wani auren in ya ce bai yarda ba.
Ah. To.
Amma an bai sani ba ne an ɗaura, kuma da ya sani bai ce bai yarda ba, sai ya shiru ya bari yana ta tintintinin, to bari ya tsaya ya gani dai.
Eh. Bai yi inkarin abun ba. A ana ta ƙoƙarin a ga an janyo hankali.
Yauwa, yana ta ƙoƙarin ya fahimci, bai ce baya so ba, bai ce bai yarda ba, amma yana ƙoƙarin ya ga cewa kada ya saurin gaggawa, yana son ya ga mafitar al'amarin, tana iya yiwuwa abin da aka yi masa ɗin ya zama ya yarda kuma ya amfane shi.
Ya yi shiru da farko. Eh, iza. To. Mhm.
To kaga
In ya yi fa ya bincike ya tabbatar.
wannan kenan daga baya ya zo ya ce ya yarda, shi kenan.
Mm.
Hakanan idan ya zo ya ce ya yarda tashin farko, kuma daga baya ba zai ce bai yarda ba.
Ah,
Idan aka ɗaura mata aure ko aka ɗaura masa aure, wanda ya ɗaura masa fuzuli ne ya masa wannan auren, ɗan katsalandan ya yi.
eh. Eh. An katse, eh.
Sai suka ga, kuma suka ga suka ɗan tintintine abin, ba su ce ba su yarda ba, amma sai daga baya sai suka ga kuma ma fa suna son juna a shi. Kuma ma fa akwai, kawai sai suka ce to alhamdulillah sun karɓa.
Eh.
Ce to bari dai mai istikhara,
To. Su ga cewa abin akwai alheri ciki.
mai addu'a, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sai suka ji suna son abu, suka ce to Yanzu kuma sun ba da izini.
Mhm.
To kaga wannan shi ma ijaza ɗin nan ta yi.
To.
Akwai wani abu da fuqaha suke bayani a kansa cewa wai ita al'ijaza ɗin nan izini mutum ya ba da izinin wannan abin da aka yi masa, wanda ya katsalandan ba izini ɗin nan, daga baya aka zo aka yi izini.
Na'am. Mhm. Mhm. To. To.
To ita wannan al'ijaza ɗin wai hal ijazatu naqila am kashifa?
To.
Wai wannan izinin da aka bayar shin yana nufin auren nan kenan tun da aka yi shi kenan yayi, illa iyaka ba kaman abu ne a cikin labule, izinin nan da aka bayar sai yayi labulan, sai aka ga ashe auren yayi tun farko.
Mhm. To. To.
Shine kashifa, wato auren daman yayi amma rashin izinin nan na wanda ya kamata ya ba da izini ya zama wani shamaki.
To. Yayi. Eh. To.
Yana ba da izini sai a ga haske ya bayyana, aure ya fito ƙarar da kyawunsa.
Sai eh. Mhm.
Ko kuma a'a, ita ijaza ɗin nan naƙila ce.
To.
Menene naƙila? A'a, sanda aka yi auren nan wanda ya aurar ba shi ke da haƙƙin ya aurar ba.
To.
Da ya yi auren nan, auren nan bai yi ba, auren fasid ne.
Me
Amma yanzu da aka ba da ijaza, wanda yake da haƙƙin ya ba da izini ya ba da izini, sai wannan izinin ya ɗauko auren nan daga ɓacewa sai ya kawo shi ya zama aure ne mai kyau.
Eh. Mhm. Na'am.
Wato kamar yanzu auren ya samu.
Yeah. To.
Kowanne yana da abubuwan da suke tarattub a kansa da hukunce-hukuncensu.
Mhm.
Amma yanzu ala ayya halin idan aka ba da izini ɗin nan auren yayi.
Mhm. Na'am.
Kuma ma ko da a ce daga baya da aka yi auren nan sai bayan sun yi mu'amala aure sai suka fahimci ma wanda ya aurar da su ba ma shi ke da haƙƙin ya aurar da su ba, wataƙila ma an sami 'ya'ya.
To. Mhm. To. So bayan wata mudda kenan.
Eh, wataƙila ma an samu 'ya'ya.
Mhm.
Kuma bayan sun fahimci haka ɗin kuma sai suka yarda da auren, ba ruwansu, shikenan.
Suka ci gaba da rayuwa.
Yawwa, shikenan, ba wata matsala, babu matsala aure ɗin.
Mhm. To. Mhm.
Hukuncin al'aqdul fuduli, hukunce-hukunce a cikinsa suna da yawa.
To.
Wataƙila za mu wakkala abin ga ainihin abin da masu kallo suka ji ya shige musu duhu, abin da gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu sai mu ɗora mu ƙara faɗa.
Mhm. To. To. Mhm.
Amma akwai wani ƙarin abu nan guda ɗaya shine da nake so na ƙara a nan wajen, shine cewa idan ya zamanto cewa ainihin an yi wannan aure na fuduli, amma lokacin da ake misali wani ne yake ɗaura wani aure kuma ba shi ke da haƙƙin ya ɗaura masa aure ba.
To. Mhm. To.
Bari mu ba da wani gajeren misali.
Na'am.
Kadara ango da amarya sun zo za a ɗaurin aurensu, kawai sai wani ya shige sai ya ce zawwajtuka muwakkilati misali, ba shi ke da haƙƙin ya mata wannan ba sai ya yi.
Mhm. To. Eh. To. Eh, wani daban.
Eh, amma sai suka shiru suka bar abin da suka yadda.
To.
To wannan ma eh, su babu wani abu, to suka yi na'am din.
Suka yi na'am.
To tun da yayi din wataƙila dai su ce amma ka fiye katsalandan,
Mhm. To.
amma dai sun yarda da abin da aka yi.
Sun yi na'am da abun ito.
To wannan ma ba shi da matsala, aure ya yi kuma aure ya inganta.
To.
Hakanan idan muka kalla shine cewa aure da ake gani, abin da sa muke ta faɗa wannan ya kamata a kalli wani abu.
Yeah.
Aure ɗin nan da muke gani al'amari ne wanda yake dole akwai arrida, akwai yadda.
To. Na'am, tsakanin.
Yauwa, tsakanin shi wanda zai auren, ita macen, ita wacce za ta aurar da kanta, da kuma wanda zai aura.
Mhm. To. To, ango da amarya ke.
A samu akwai arrida.
Mhm.
Wasu sukan ce arrida wal ikhtiyar.
To.
Wato kamar yadda muke faɗa ba tilasta mutum akai ba. To idan ka duba a cikin fuduli akwai nau'i na kaman akwai rashin yadda kenan.
Na'am.
Shi yasa aka ce sai mutum daga baya ya menene ya yadda, sai daga baya ya yadda.
Mhm. Mm. Yayi to. Mhm.
Don haka shine in muka komo auren budurwa, idan budurwa ta je ta aurar da kanta ba da izinin babanta ba, to auren nan ba zai zama ya, zai zama cewa ya tsoro akan babanta Ya yi izinin, ko baban babanta ya yi izinin.
To. Mhm. Yarda.
In ya yi izini, ita ma kaga in ta yi wannan ta yi fuzuli kenan, ta yi abin da ba ita ce ta haƙƙinta ba.
Ba
To ita ma sai an ba da izini na wannan. Amma bayan ta yi auren, wataƙila uban ya ɓata, bai yadda da ita ba, ya ce shi kenan tunda ta yi gaban kanta ta je. Ta yi ƙoƙari daga baya ta zo ta rarrashi mahaifin su zauna lafiya, ta ce ya fe mata, ya ce to shi kenan ki je, Allah ya miki albarka, hannu baya yankewa, hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. To kaga ya ce ya halatta abin daga baya, shi ma wannan babu matsala ɗin. Saboda haka to wannan a taƙaice shi ne ɗan abin da za mu faɗa akan al'aqdul fuduli.
To, ga wata malam.
Na'am.
Gashi kun kawo gaba kuma za mu je.
To lokacin hutun yayi kenan.
Insha Allah. To masu kallon wannan shiri, muna fatan dai ana jin daɗin shi wannan shiri ɗin, kuma muna fatan za a dakace mu, za mu je hutu dai haka.
Sanni jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli, sarkin ma'aika Muhammadu, wanda ya wanke bata shiriya ta sauka, da ‘'yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka, irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'afar as-Sadiq, mai bin su shi ya rabautu.
Sanni jikan.